To, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. In ba a manta ba, muna magana akan addinin Shi'a. Suna da sunaye da suke ambaton kansu da shi, wasu kuma ake ambaton su da shi. A daga ciki akwai Ja'fariya, saboda suna jingina mazhabar tasu ta furu'a Ja'far as-Sadiq. Wannan magana, kamar yadda muka ambata, lallai akwai maganganu da yawa da shi kanshi Ja'far as-Sadiq da wasu daga cikin limaman na suke cewa so da yawa ana mana ƙarya, ana mana ƙarya. Mutanen da ba mu ji ba, ba mu gansu ba, ko kuma ba ci so ɗaya muka taɓa haɗuwa da su ba, amma sai ka ji sun rawaito dubannin hadisai daga gare mu. To saboda haka kaga akwai buƙatan wato duk abin da za a jingina wani daga cikin limaman nan, mu tsaya a bincika a tabbatar da shi. Kamar yadda muke bayani, akwai wasu daga ciki ko kuma wani daga cikin marubuci ya yi bincike a jami'ar Iraki, inda ya yi bahasi akan ƙoƙarin Imamu Abi Ja'far wurin wato fassara Alƙur'ani, domin shi'a suke ba mai fassara Alƙur'ani sai Ali, daga Ali kuma sai su Ja'faru Sadiq da 'ya'yan Ali. Saboda haka shine duk aka fi jingina mazhabar Shi'a zuwa gare shi, amma riwaya 360 aka samu wanda aka jingina a gare shi. A nasu irin nazari na 'yan Shi'a din wurin hadisi ya inganta ko bai inganta ba, riwaya ta inganta ko bata inganta ba, sai suka samu guda 11 ne kacal wanda ya inganta daga Jafaru Sadiq. Wannan kenan. To kaga a sai dingina mushi mazhabar, a ce mazhabar wato Jafaru Sadiq, wannan gaskiya kuskure ne. Wai ma shin shi a mazhaba ce domin mu fahimta, ko kuma addini ne? Me bambanci tsakanin addini da kuma mazhaba ne? Idan an ce addini, to shine abin da yake babu kuskure a kai, abin da ya zo daga wurin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ce addinin Allah, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu ne da masdarin shi shine Qur'ani da hadisi, baya karɓan kuskure. Wannan shine addini. Amma an ce mazhaba kuma, sharhan da malamai suka yi wa wannan addinin. To amma sharhan malamai shi ake cewa mazhaba. A iya samun daidai a ciki, a iya samun wanda ba daidai ba. Saboda haka sharhan malamai zai iya ɗaukan daidai kuma zai iya ɗaukan ba daidai ba. Amma hadisan Annabi wanda suka inganta, to ba za a ce wato ba daidai ba ne. Haka ayan Ƙur'ani ba za a ce ba daidai ba ne. Saboda haka addini shine abin da ya zo daga Allah, na daga Ƙur'ani da hadisi. Sai sa a ce addinin Allah, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za a jingina addini ga wani mutum ba. Gwamma ma wato milla, kamar milla shi ma yana kusa da addini. Za a ce millatu Muhammad, amma ba za a ce millatu Lahi ba. Millatu Ibrahim. Za a ce addinin mutane, amma milla ba za a jingina shi zuwa ga Allah ba, sai dai zuwa ga mutane. So addini masdar ɗin shi shine Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuskure a cikin shi. Amma mazhaba shine sharhan wannan addini ɗin. Kamar yanzu misali, idan ka ɗauki Attaura, su Yahudawa duk abin da ya zo daga Annabi Musa da sharhan Annabi Musa shine addini a gunsu. Saboda haka sai a ce addinin Yahudawa, Attaura addinin. Idan ka ɗauki addinin Nasara, duk abin da ya zo daga Allah da sharhan Annabi Isa da ya yi, wannan shine ake cewa Linjila. Wannan babu kuskure a cikin shi, wato ma'ana kafin su caccanja kenan. To haka nan addinin Musulunci, idan ka ɗauki addini za ka ce addinin Annabi Muhammad ko kuma addinin Musulunci, saboda baya karɓan kuskure, za ka jingina shi ga Annabi kai tsaye. To amma mazhaba zai iya karɓan daidai, zai iya karɓan kuskure. Shi yasa a addinin Musulunci akwai mazhabobi guda huɗu, ko in ce wanda suka fi shahara: mazhaban Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya da Hanafiya. Waɗannan su ne mazhabobi da suka fi shahara a wurin al'umma musulmi. To waɗanda suke ƙara mazhaban wato Ja'fariya, 'yan Shi'a su ƙara su ce ai su ma mazhaba ce, wannan sai mu tambaye su, shin menene masdar naku? Alƙur'ani ne da hadisi? Shin maganganun limamanku nan da kuke ɗauka shine mazhaba, limamai 15 da kuke Raya cewa shine mazhaba. Wannan maganganun za a iya samun kuskure a ciki ko kuma ba za a iya samun kuskure ba? Za su ce ba za a samu kuskure ba, don ba su yadda ka ce ɗaya daga cikin limamin nan akwai kuskure a maganin shi ba. To kaga in dai kuma ba kuskure a ciki, ya zama addini kenan. In dai ba kuskure a maganganun waɗannan malaman nasu ko limaman nasu, to ya zama addini kenan, ba mazhaba ba. Mazhaba duk abin da za a iya samun wato daidai a cikin shi kuma da abin da ba daidai ba. Saboda haka a sai addinin Shi'a ne, ba wai addinin wato ba wai mazhaba na Shi'a ba. Don wannan ya sa wasu buɗe ƙofa na kusantar da Shi'a zuwa ga sunna, sai a ce ai za a iya wato bautawa Allah da addinin da mazhabar Shi'a. Ba dai shi'anci wanda yake rubuce a cikin littattafan Shi'a ba. Domin wannan in ka bauta Allah da shi, a lallai hakika Allah ba zai karɓi wannan addini ba. Inna dina inda Allah islam, addini a wurin Allah shine kawai musulunci. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabbai sun yi ijma'i, wannan shine addini. Amma an ka ɗauko maganganun da wato akwai abin da yana da kyau mu gane, yan uwa musulmi, addinin Shi'a ba wai addini ne na musulunci sirfan ba, a'a, mix ne na addinai suka haɗu suka tattaru suka ba da wannan. Sun shigar da maguzanci a ciki, majusanci, addinin bautan wuta, addinin Iraniyawa na Farisawa tun wancan lokaci, suka gwamutsa kuma da Yahudanci, sannan suka hada da musulunci. Wannan abubuwa ukun su suka haɗu suka ba da addinin Shi'a. Amma da za a ce a tace addinin, a cire waɗannan maguzancin da ke cikin addinin, a cire wannan yahudancin da suka sa a cikin addinin. In ka ɗauki misali yanzu imama, zai iya bayyana ma wato yahudanci a ciki. Yahudawa suna da abun nan guda 12, haka shi ma Shi'a sai suka sa limamai 12. Jagora ɗan shi shine zai zama kalifan shi, to haka nan ko dangin shi wanda na kusa da shi. Haka nan Shi'a su ma sai suka sa ɗan limami shine zai zama. Haka nan dai sun surka wato musulunci, suka sirka shi da maguzanci, su kuma suka surka shi da wato majusan shi. Wannan shine ya haɗu ya ba da addinin wato Shi'anci. Haka zai bayyana ma ne kawai a lokacin da kake komawa cikin littattafansu da suka yadda da su, amintattun littattafai a gunsu. Yawwa, ba wai ka faɗi magana da kayi ba, a'a, ka koma cikin waɗannan littattafan ka ga abin da suke ambato. To saboda haka ana ce da su Shi'a, Imamiyya, Ithna Ashariya, Ja'fariya. To mun ce mazhaba, addinin Shi'a ba mazhaba ba ne, addini ne. Yawwa, kuma har daga cikin malaman su wannan mai Biharul Anwar da har Khumaini, akwai inda na ga ya ambaci wato addinin nasu da addini. Har su kansu da yawa daga cikin malaman su sun ambaci shi'anci da addini. Kuma hakan ne, addini ne, saboda ya ci karo da Qur'ani da hadisi. Ba su yadda maganganun limaman su za a iya samun kuskure ba. Tunda ko ba za a iya samun kuskure ba a maganganun malaman su, to kaga ya fita daga mazhaba ya koma addini. Domin mazhaba shine magana na yanzu misali da muka ba da, Imamu Shafi'i zai kawo sharha na hadisi, Imam Malik haka, Imamu Abi Hanifa, Imamu Ahmad haka, amma za su ce a ɗauki daga maganansu abin da ya daidai, abin da bai daidai ba a bari. Kullum yu'khadhu min qawlihi wa yutrak. Yawa, idan mun faɗi magana sai aka ga maganan ya ci karo da littafin Allah ko ya saba wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ai watsi da maganar mu, a fahimtar mu, a ɗauki a wato hadisi ingantacce, a bi abin da Allah da manzonsa suka ce. To kaga wannan mazhaba kenan, sun yadda cewa maganganunsu zai iya wato zama akwai kuskure a ciki, zai zama akwai daidai a ciki. To wannan shi ake cewa mazhaba. Amma in Shi'a duk yanda kai ba za su ce ma a maganganun limaman su guda 12 akwai kuskure ba. To kuma kaga wannan ya zama mai addini kenan tunda ba kuskure a ciki. Yawwa, wannan kenan. To idan muka duba wannan addini na Shi'a din, ta yaya za mu yi mu gano cewa ta ina ma ko kuma yaya addinin ya faro, ta yaya aka faro har waɗannan abubuwan suka zo suka faru? Asali lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya bar musulmai akan tafarki na ƙwarai, akan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba sa tsallake fahimtar wato abin da ya zo daga sunna Annabi sallallahu alaihi da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma suka yada musulunci nan a duniya, suka isar da shi wurare da dama.
A lokacin da daula irin na su Farisa masu bautan wuta, daula irin na su Iran a wancan lokaci suna kan addini na maguzanci. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi yaƙi da su, suka fitar da su daga wannan addini, suka dawo da su musulunci. To akwai wasu daga cikin mutane waɗanda su sun shiga wannan addini na musulunci ne bisa tilas, ba wai bisa tilas ba, su suka sa kansu suka zo suka shiga addinin domin su haifar da rikici a cikin addini, irin su Abdullahi ibn Saba. Abdullahi ibn Saba ba Yahude ne, mutumin wato San'a a Yaman. Ya zo a zamanin Sayyidina Uthman, ya je Misra, ya gaya musu lalle Sayyidina Uthman baya adalci. Ya je Sham, ya je nan garin, ya tashi daga nan ya je nan, duk yana gaya musu lalle jagoran musulmi a lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu baya adalci, zalunci yake, ya wajaba a je tuzge shi, a fidda shi daga abun nan, daga mulkin. To shine ya je ta jan hankalin wawayen musulmai waɗanda ba su san, ba su fahimci addini ba, kan cewa lallai a zo a ɗauki wato mataki akan Sayyidina Uthman domin a cire shi daga kan kujeran da yake. Shikenan wawaye daga cikin musulmai kuma suka bi shi, aka je aka yi wannan. To wannan su ne farkon inda suka haifar da fitina, aka je aka kashe Sayyidina Uthman a gidan shi, bawan Allah yana karatun Qur'ani, aka kashe shi. Da suka kashe shi kuma sai suka koma gun Aliyu radiyallahu anhu, sai suke ce mishi, ai kai ka dace ka zama khalifa, kai ka dace ka zama khalifa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗancan da suka riga ya kama ba su dace a matsayin khalifanci ba, kai ne wasiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama a Yahudanci Abdullahi ibn Saba ya saba ambaton Yusha dan Nun cewa shine wasiyi na Musa. To saboda haka a musulunci kuma da ya shigo musuluncin sai ya riƙa cewa Aliyu shine wasiyi na wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiyi shine wanda kace ya zama khalifanka a bayanka. To wannan littattafai na Shi'a da Sunna gaba ɗaya sun kawo wannan batu. Kamar misali idan ka ɗauki wato Tarihu Firaqi Shi'a na Naubakhti, ya ambaci wannan, yake cewa da can Abdullahi bin Saba ba Yahude ne, ya musulunta, da ya zo kuma abin da yake yi a Yahudancin nan sai ya riƙa shigar da shi cikin musulunci, yana cewa wasiyi ne annabi Aliyu wasiyin Annabi Muhammad ne, kamar yadda Yusha ɗan Nun wasiyi ne na wato Annabi Musa. Har ya ci gaba da cewa daga nan ne ma wasu daga cikin mutane suke cewa asalin addinin Shi'anci, domin ya ce shine wanda ya fara kira a zo a tabbatar da wato jagorancin Aliyu radiyallahu anhu, shine ya fara tabbatar da cewa Aliyu khalifa ne da nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wajaba a yi ma Aliyu da'a. Shine farkon wanda ya fara kawo ba Yahude ya shiga musulunci, musulmai kuma sun karɓe shi suna zaton wato da gaske musuluncin zai yi. A sai ya shiga ne domin sun san su fuskanci musulunci gaba da gaba bai zai yiwu ba. Daular musulunci ta yi ƙarfi a wancan lokacin a zamanin su Sayyidina Umar. To wannan yasa suka shiga musulunci don su kawo rudu a cikin musulunci, su surka abubuwan da babu shi a cikin musulunci. Hakan kuma suka yi. Gashi yayi yanzu abubuwa da yawa na imamanci nan, mutum nawa ne suka karɓi shi'anci suna zaton wannan abun musulunci ne da gaske ne? Mutum miliyan nawa suke bautawa Allah da shi'anci a duniya? Kaga sun ci, ya ci nasara, kamar yadda Bulus ya ɓata addinin Nasara, ya shiga ya jirkita addinin Nasara, wannan ba Yahudin. To haka nan shi ma wato Abdullahi ibn Saba ya shigo musulunci domin ya ɓata addinin musulunci. Yahudawa sun daɗe suna ɓarna fa addinin Allah, addinin Allah. Sun ɓata Kiristanci, sun sa surkulle a ciki da bauta wani Allah. To haka nan suka shigo addinin musulunci, suka yi wannan wasa da kwakwalen wawayen musulmai a wancan lokaci.
Suka shigar da wannan wasici. Asali ba wanda ya san maganan annabi ya yi wasiya wa Ali, babu shi. Tun zamanin Abubakar ba a san wannan ba, zamanin Umar ba a san wannan ba, zamanin Usman ba a san, sai a ƙarshen rayuwar Usman, bayan sun kashe Usman ne shi wannan Abdullahi ibn Saba ya fito da wannan aƙidar tasa. Wasu daga cikin 'yan Shi'a za su iya ƙoƙarin ɓoye wannan kissa ɗin saboda me? Saboda idan ka san asalin Shi'anci, to lalle dole ka kyamace shi. Ba musulunci ba ne sirfan, Yahudanci ya shigo ciki, sai su yi ƙoƙarin kore abun. To kuma bai zai yiwu ba, saboda duk littattafansu, manya-manyan littattafansu sun ambaci wannan batu ɗin, sun riga sun ambaci wannan batu, kamar yadda littattafan Ahlus Sunna da yawa sun ambaci wannan batu ɗin na Abdullahi ibn Saba. Don na karanta wani jarida a Almizan, wai ba wani heading ɗin shi, ba wani Abdullahi ibn Saba a cikin sahabbai. To dama wai ce wai sahabi ne dama tukunna. Kaga suna so su yi bongolisa, su wautantar da tunanin mutane, to sai su je su karyata littattafan Shi'a da suka ambaci wannan. Saboda haka duk mutumin da zai addini ya tabbatar ya san menene tushen wannan addini. Kada kawai ka faɗa wa addini baka san menene wannan addini ya kumsa ba. Farkon lokacin da aka zo irin ƙasa Najeriya, cewa ake yi za a kafa daula na musulunci, za a kafa daula na musulunci. Amma kafin a ankara sai gashi mutanen nan sun ɗauki dukkan wani malami mai faɗa a na sunna, malami a ƙasar Najeriya, sai sun ɓata shi, su kawo hoton shi a jarida Almizan, su yi katum nashi, su ɓata shi. Suka nuna ɗaliban ilimi, ilimin nan ba da amfani, ba malami sai guda ɗaya, sai mutum ɗaya shine jagoransu. To kaga duk addinin da yake faɗa da ilimi, to ba addini na ƙwarai ba ne. Addinin musulunci kiraye farkon saƙon da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To dole ne fa mu yi karatu, dole ka karanta littattafai na musulunci daga malamai da aka aminta da su, ka karanta littattafai ingantattu. Kar ka je kowane abu zaka ɗauko wanda bai tabbata daga addini ba ka sa shi cikin addini. Dole sai an koma wa manyan malamai na ilimi. Wannan shine zai kuɓutar da kai daga fadawa ga abun da yanzu gashi yara sun zo sun fada cikin shi, suna taɓar da mutane. Dole mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu tsaya mu nemi ilimi, ilimi na tsoron Allah, ilimin da zai za mu aiwatar da ibada kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Amma idan ka ce wai a jarida za ka karanta addininka, ko kuma a kaset kawai, ko ka zauna baka da wani malami na addini wanda ya shahara a ilimi na addini, malami na sunna, to hakika gaskiya kana cikin haɗari. Kowane abu zai iya zuwa ya ɗebe ka ya tafi da kai. Kowane guguwa ta zo zai ɗebe ka ya tafi da kai. Ƙaimin son addini kaɗai baya wadatarwa, dole sai ka haɗa shi da ilimi. Ilimin nan shine zai bashi seti, ka gane daidai daga ba daidai ba. Wata rana ina tambaya, ina bincike, ina bahasi, na tambaya a questionnaire, abin nan istibiyan, na rubuta tambayoyi ne nake tambayar mutane ko me Shi'a. Wallahi abun mamaki, sai gashi zaka samu sama da 70% ba su san ma me Shi'anci ba. Wani zai ce ma masu zafin addini, ha wani ya ce ma masu ko masu riko da addini da gaske, a wani ya ce ma masu ɗangale wando, ko wani ya ce ma masu sa irin hula kamar kifa ƙwarya ɗin nan mai kanan naɗon nan, wani ya ce ma mutane ne waɗanda suke wato jarumai gwarzaye, wani ya ce min wai 'yan Shi'a su ne masu wato kira zuwa ga tabbatar da addinin Allah, masu son su kafa gwamnatin musulunci. To kaga duka wannan ba shine tarifi na Shi'a ba. Kace suna sa wando zuwa nisfu sak, wannan suna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce izarul mu'min nisfu sak. Riko da addini kuma da kyau, wannan shine musulunci. In kai wasa da addininka, kai watsi da shi, wannan ai ba abun nan ba ne. Sai kuma rashin tsoro da jarunta, wannan ba shine shi'anci ba. Ko da A shi a lokacin da suka zo a Najeriya misali, sun yi ta amfani da kalmomi na sukan manya, a ce ɗagutai, a kafirta jagorori da sarakuna da hukuma, ba hukuma sai ta Allah. Ko fasarar la ilaha illallah ba su sani ba. Wai mai la ilaha illallah? Wai ba hukuma sai ta Allah. Ba shine abin da annabi ya zo ya koyar ba. Ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad manzo ne na Allah. Da saboda haka da yawa daga cikin mutane za ka ga ba su fahimci ma menene shi, kai har 'yan shi'an kansu wanda suke cikin shi'ancin, na fahimci akwai da yawa waɗanda ba su san ma me shi'ancin ba. Ba daga baya bayan nan da aka fara koyar da su irin littattafan da suka kumshi aƙidun shi'an zalla ba, irin su Aqaidul Imamiyya, sai kuma da aka sa musu wannan littafin kowane Litini ana karantar da shi da tafsiri. Wannan littafin da suke cewa wai Aliyu ne ya buga da kanshi, Aliyu ne ya wallafa da kanshi, littafin Nahjul Balagha. To saboda haka lalle yan uwa musulmi, ya wajaba mu koma makaranta mu san hakikanin addini. Kar mu tsaya son addini kawai baya wadatarwa, dole sai mun nemi ilimi na addinin musulunci. Wannan shi zai sa mu fayyace tsakanin tsaki da tsakuwa, zai sa mu gane addinin gaskiya daga wanda ba na gaskiya ba. Amma haka kawai magana da nuna son addini a baki ba zai isa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam saƙon farko da Allah ya bashi shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wajibi ne a koma ayi karatu. Allah ya ce annabi kai karatu da sunan Ubangijinka, sai ya halicci wanda ya halicci wato mutum daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram, kai karatu da sunan Ubangijinka mafi karamci, alladhi allama bil qalam, wanda ya koyar da ilimi da alƙalami. Allama al insana ma lam ya'lam, ya sanar da mutum abin da bai shina ba. Kuma lallai bayan da za ka yi ka bauta wa Allah sai idan ka san shi. Shi yasa abu na farko shine al-ilmu qabla al-qawli wal amal, sai ka nemi ilimi kafin ka faɗi abin da za ka faɗa, kafin kuma ka aikata duk wani abu da za ka aikata. Imam al-Bukhari yayi babi, babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Hakanan wato ya kawo ayan nan da Allah yake cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Sai fara ambaton wato ka sani kafin ya kawo ka nemi gafara na zunubanka. To duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai wato zama na gaba insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
بصره غشاوة.